Bara ba shi a Ramadan daga karamar hukumar mulkin Bodinga, wanda ya shirya zai fuskanci Shagon Kosilaye daga karamar hukumar mulkin Gashi nan ya shirya zai fuskanci wannan wasa yanzu yanzu.
Kusan mutane kenan sun yi cika kwari, kowa ya zo ya ba idanu ne abinci. Nan gehen Jamus kenan.
Domin fuskantar Junior Ramadan daga karamar hukumar mulkin Bodinga. Shagon Kosila yake tare da Sha'aban da kuma coach ɗan Kaduna, waɗanda suke ba shawarwari a daidai wannan lokaci.
Manyan 'yan sandan Najeriya mai gatari boda. Sunusu Kwanta mai gidan kallo Birnin Magaji. Bashari Kashiya Birnin Magaji. Alhaji Ɗahir mai tafi ko gayu Sahara. Duka suka ci Allah sa wasa lafiya tashi lafiya. Jabir One Biscoba Birnin Magaji. Saminu One Man Show Birnin Magaji. Mamuda Magaji Noma. Yan Kabawa Birnin Magaji. Shebo Gadaga Ibrahim. Duka suka ce suna mana fatan alkhairi. Junior Ramadan shine can baya mai kallo.
Jama'a, Shagon Kosiliya ya wurgar da hula, wanda al'adar da shi a nan jihar Sokoto ya wurgar da hula, to za a yi ne tuwo da za a mutu ne ko kuma a san wanda za a yi. Wanda Shagon Kosiliya da kaga ya cire hulan ya wurgar da ita, to za a buga dambe ne. Wanda ga dukkan alama kaga tsakanin shi da Junior, dambe farko da suka yi kowa ya ji wani, shine yanzu kowa yake tunanin cewa eh to kar ka san karce tsakanin su. Wanda kaga Junior Ramadan ya kare a matsayin damben da aka yi a jihar Kano.
Dama ai sun taɓa fafata irin wannan wasa a Kano ranar 12 ga wata, inda shi Junior Ramadan din da ya killace shi a da'ira ta 18 a wannan wasa. Junior Ramadan, Shagon Kwasilaye, Shagon Kwasilaye, Junior Ramadan, Junior Ramadan, Shagon Kwasilaye, shiga da farmaki. Junior Ramadan na nema, Shagon Kwasilaye na nema. Wannan haɗuwa ce ta uku inda Junior Ramadan shi ne a gaban Shagon Kwasilaye da kisa a damban kasuwa, a damban gasa da tada a Kanon Dabo. Junior Ramadan makon da ta gabata ya samu rashin nasara a neman na biyu, ya nima ya samu canjar draw kenan a wasan neman na biyu, inda ya kare a wasa na uku da huɗu. Shagon Kwasilaye na nema, Junior Ramadan na nema a damban turmi na farko. Shagon Kwasilaye, Shagon Kwasilaye a wasa. Wasa ne na mai ƙarfi da ƙarfi.
Wanda duk wanda ya samu nasara tsakanin su, kaga mota ce ko mashin. A wannan wuri idan har ka buge, to in baka ci mota ba za ka ci mashin. Kaga wannan dambe dambe ne mai muhimmanci, wanda kuma babban wuri ne, kuma dambe ne mai dimbin tarihi. Shine dambe na farko da aka yi na lashe mota na gwamnatin jihar Sokoto, wanda ba a taɓa yi ba a tarihi sai wannan karin. So kaga kowa zai so a sanya shi. Shagon Kosila ya haifafin jihar Sokoto, asalin jihar Sokoto ne. Junior Ramadan ɗan jihar Kano ne, Argungu. So kaga dambe ne dukkanin su ɗan jihar Sokoto ne, za mu ce dukkan asalin su. So kaga dambe ne wanda tsakanin su kowa yana so ya samu nasara. Fatan mu da shine a yi wannan lahiya a local government ɗin ƙaramar hukumar mulkin, wato sanata wa makwacin tsohon gwamna kenan, local government ɗin shi, da kuma ta minista, wato ƙwadago na yanzu a wato
Wasan da kuwa riƙe ne mun a wasan ko menene game da shi ma Ramadan Garba a wancan ɓangaren yake yi.
To ka san wannan dambe dole ne sai an yi kisa a wannan fafatawar, wanda idan har aka yi kuma ba a yi kisa ba, za a ja layi. Kamar Matawalle wanda yake shine ciyaman na Kudawa, shi ma yake a zaune, shine ciyaman kuma shine coach.
To na san kai tsaye yanzu Alhaji Tanko daraktan magina ma na san yana tare da mu kai tsaye a wannan wasa. Na tabbatar da cewa ko da ruwa ne hannunsa ba zai iya sha ba.
To kamar da Alhaji Gambo na yan kudu, shi ma na ɓangaren arewa, dukkanin su suke nan suke kallon su ga wanda kaya, saboda dukkanin su kowa yana son yaron shi ya ci wannan. Alhaji Tanko yana da yaro biyu, shi wato Kosila da Shaban. Shi ma Alhaji Gambo yana da Junior Ramadan da kuma Alhassan, wanda dambe ne wanda za ta kwashi 'yan kallo.
To, dabba ne wanda za ta tashi 'yan kallo, inda Junior Ramadan akan kare Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye, Junior Ramadan a wannan wasa da ake fafatawa. Farmaki mai kyau, Junior Ramadan na tsaye, Shagon Kosilaye ya masa irin shiga mai kada hantar 'yan kallo. Junior Ramadan a tabbatar na biyu tsakanin Shagon Kosilaye ne wakiltar ƙungiyar karamar hukumar mulki ta Wamako, inda tsohon gwamna ya fito, Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, sanata ne a halin yanzu.
wanda
Junior Ramadan, Junior Ramadan har yana da can wannan dama ta sake kwamcewa Junior Ramadan. Junior Ramadan, Shagon Kosilaye. Junior Ramadan, Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, Junior Ramadan, Junior Ramadan, duka su ne yan dabba ne dai wanda kowanne yana da nauyin hannun.
Dukkanin su haɗararrun 'yan dambe ne, kowane su hannun shi yana da nauyi. Wanda Shagon Kosila a wannan gidan kaga wai da ya buge ka wannan mataki, shi ya fitar da abu yan biyar, akwai 'yan biyar, kuma kaga shi ya fitar da 'yan magi a cikin wannan gasar. To kaga dambe ne wanda haɗararre, kuma ya fitar da akwai inda a wannan gasar. To shi ma Kosila ya ɗan dambe ne haɗararre, wanda shi kuma Junior Ramadan ya kula shi ya fitar da Bahago Mai Takwasara a wannan gasar. To dukkanin su kowa ya yi dambe mai wahala ya kawo wannan matakin, wanda wannan matakin kaga gashi ne Kosila yana batun farmaka shi, sai dai Kosila kai kai, jama'a ana gumurzu, kai Junior Ramadan ana cin da kwado, wanda kaga alƙalin tsakiya ya riga ya hura dambe, ya hura, kuma Junior ya farmake shi.
To dai wannan dai wasa ne wanda kuka kallo kai tsaye, wato ya riga ya busa ne a cikin wajen busa da Junior Ramadan ya farmaki Shagon Kosilaye.
Ya yi koci kaka damu.
Inda Shagon Kosilaye ya wannan da guda biyu aka masa, kuma Junior Ramadan ya yarda da cewa ya yi ba daidai ba. Shagon Kosila yana nema, Junior Ramadan na nema. Shagon Kosilaye, Junior Ramadan. Ramadan na kawo protest, yana kawo protest, ya ce shi ga dalilin da ya sa aka ba shi kati ba. Junior Ramadan, Shagon Kosilaye, Shagon Kosilaye, Junior Ramadan, wannan dama, Shagon Kosilaye, Junior Ramadan, Junior Ramadan, Shagon Kosilaye, bugu da mangare a dabbar turmi na biyu. Wannan rataya ne, rataya. Alƙali na tsakiya ya ce a ji a sha ruwa a dawo.
An dawo tsakanin Junior Ramadan da shi Shagon Kosilaye.
Hakarkari.
Ga damben nan dai.
Hausa.
Kowa ya kai ma wani dawa. Ajewa tare.
Hakarkari. Hakarkari.
Gara bara dai, gara bara dai. Inna lillahi, kowa ya bugi wani wa. Dambe ya ɗau zahi, kowa ya riƙa hannu wani. Junior ta shi da haɓa ya gwagwa Silaye. Gara bara dai. Ga damben nan, alƙali ya ce a ci gaba. Ga damben nan.
Hakarkari, hakarkari.
Ga damben nan dai, kowa ya mutu wani yanzu kam. Babu mai wasa ya jawo Shagon Kosilaye. Ga ya ta ci tashi da bare. Gara bara ta buga. Gara bara dai. Gara bara dai.
Ya jefa mai. Ga damben nan dai.
Awaza.
An kai rata, ya kai bugu. An ce lokaci ya cika. Saboda an yi caka uku babu wanda ya kisa. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Cikin dambe ake. Ko ya ban tashi, na ga gaji da yawa.
Kowa ya tsaya cak. Ga damben nan dai an ce kawai ya
Kai ma ko shi ya ka san yadda za ka riƙa shi.
Ga damben nan an sake kwanta.
Yana hanya, yana hanya, yana hanya, yana hanya. Hausa.
Ga damben nan dai.
Yana hanya.
Yau Ramadan ya jefa. Ya same shi lokacin baki amma ya ce ya bugun nan. Ga damben nan dai.
Yana hanya. Hausa.
Ga damben nan dai.
Hausa.
Ga damben nan dai. Ya so kai shiga layi amma ya kuce da kyar ya hito. An sake raba su. An gaya wa Jiniyo ya bar shi ya dambe.
Yana hanya, yana hanya.
Ga damben nan jewa tare.
Hausa. Yana hanya.
Ga damben nan dai.
Hausa. Hausa.
Ana dafa dafa. Kowa ya dafa wani. Ana dab da layi. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Hausa yana tura shi ba.
Ga damben nan dai. Shiga shi ya sake dawa. Daga. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Tura ne, tura ne. Tura shi.
Ga damben nan dai.
Yana tura ba. Yana tura ba, yana tura.
Ga damben nan sake riƙawa, an sake dawa.
Hausa.
Ga damben nan jewa tare.
Hausa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hausa.
Ga damben nan dai.
Jira shi, yana hanya, yana hanya, yana hanya.
Yana amfani da hannun kare.
Jira shi, yana hanya. Hausa.
Ya sake sake sama.
Hausa.
Ga damben nan dai. Yana so ya mai uppercut.
Hausa. Hausa.
Ga damben nan dai.
Hausa. Jira shi. Mu jira shi, mu jira shi. Mu jira shi, mu jira shi.
Yanzu dai take ce take ce.
Mu jira shi.
Kowa ya riƙe wani. Ya je mai.
Hausa.
Ga damben nan dai.
Kara mai. Hausa.
Ga damben nan dai. Ana jewa jewa.
Hausa.
Ga damben nan sake jewa tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An dawo tsakanin Shagon Kosilaye da Junior Ramadan.
Kula sosai. Hausa. Hausa.
Ga damben nan dai.
Kula da shi, yana zuwa, yana zuwa. Yana zuwa. Yana zuwa. Yana hanya, yana hanya, yana hanya. Yana hanya. Yana hanya. Hausa.
Ga damben nan dai.
Kula da yana hanya.
Ga damben nan dai.
Hausa.
Ana jefa jefa.
Hausa. Hausa Kosi. Kula da shi, kula da shi, kula da shi.
Ga damben nan dai.
Ba wannan. Ya buga. Daga hannunka.
An sake dawowa.
Kula da shi, kula da shi.
Ana dafa dafa.
Kula da shi, Kosi. Kula da shi, Kosi, kula.
Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Hausa.
Ya kwaɓe kari ne.
Mu buga mana.
Kowa ya dahe wani.
Hausa mana. Mu buga Hausa.
Ga damben nan dai. A tsakiyar hili ga wahala.
Kula da rikon nan, Kosi. Mu tsare gida, mu tsare gida. Mu tsare gida, Kosi. Mu tsare gida.
Ga damben nan dai. Ana jefa jefa.
Awaza! Kula gida, gida, mu riƙe gida. Kula.
Ana ture-ture. Ga dambe dai. Ya koma kokowa.
Awaza!
An ce su tsaya. Ana ta kokowa. Jiniya ya buɗe wuta da fara da ta dawowa. Ga dambe dai. Ga dambe dai.
Awaza Kosi, awaza! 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 Ciki sama, mu ci kasa. Ba time, ba lokaci, ba lokaci, ba lokaci. Ba lokaci. Ba lokaci. Babu time. Babu time, Kosi. Babu lokaci, ba lokaci, Kosi. Babu lokaci.
An sake dawowa. Ga dambe dai. Ya buge ka ciki. Ya tashi da ba tai.